Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri na taskini, na taska kenan, wato na buɗe, kamar a ce kanzi na buɗe dukiya, har wani dukiya ta buɗe ma a ƙasa kai ta ɗiba har sai ya ishe ka. Kuma sirrin insha Allah ka yi shi daidai kamar da muka faɗa, to mujarrabi ne. Farko za ka samu sabon ƙwarya ka saya da farin ƙyalle, farin yadi kenan, da kuma ana so kai sabon ɗinki, fararen kaya. Aikin kuma na kwana 7 ne. Sannan in za ka shiga aikin za ka samu ƙwan kazan da ta yi a wannan ranar da kake so ka shiga. Za ka samu kuma wardi fas asali mai kyau na asalin. Yauwa, na ga wardi fas na asalin ɗin, idan ka ɗan zuba shi a kan gilas zai za ga ya fasa gilas ta wannan wardi fas ɗin. To za ka rubuta wannan hatimi da aka gan shi, bari mu nuna muku hatimi. Wannan za a rubuta wato hatimin nan a kan ƙasa, sai a sa abin da ake buƙata a tsakiya, ko lu'ulu'u ko ma mene nau'in dukiya, sai a rubuta tsakiyan, sai a yayyafa masa wardi fas ɗin. Sannan a cikin ƙwaryan ma za a barbaɗa wardi fas ɗin. Sannan wannan ƙwayin da ka samu a ranar da za ka yi aikin, to za ka rubuta mai sunan wannan aljani mai buɗe taskan, shine ya halka fawa'a, ya halka fawa'a. Sannan za mu rubuta muku shi ma don ku gan shi da kyau. Yawa, idan ka rubuta shi a jikin kwai ɗin, sai ka lulluɓe kwai ɗin. In ya bushe kenan, ka lulluɓe kwai ɗin da farin yadi, sai ka ɗaura akan tsakiyar hatimin, sai ka kawo ƙwaryar nan ka kife. In ka kife, sai ka sake rufewa da farin yadi, sai ka shiga aikin. Aikin tsawon kwana 7 ne. Kullum ana so ka yi wannan adadin. Farko in ma wuni ɗaya zai ɗauke ka, in ma daga safe har zuwa mangariba ne, ana so kullum sai ka yi wannan adadin kafin ka fita ɗakin. Sai ka kulle kuma ya zama ɗakin ba dakali, kuma ba mai shiga ɗakin sai kai kaɗai. Yawwa, za ka karanta farko bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe 8848. Sai salati ala nabi, kowane iri salati za ka karanta shi wato 8,000 shi ma da 888. Yawwa, kul huwallahu ahad ma zuwa ƙarshe ana karanta shi 8,000 ne da 888. Salatin ma 8,888. Sai kuma karanta amla halamahudu 37,800 600 da 224. Sannan kuma sai ka ainihin karanta, na'am, iya abubuwan da ake karantawa ne tsawon kwana 7 kenan. Ƙulhuwa da salati da amlala mahudu shine aikin da za ka yi kullum. To kana cika wannan kwana na 7 ɗin insha Allahu, sai rana na takwas sai ka buɗe wannan taskan, ko kuma kar ka jira ma sai ya kwana, kana kammala ka jira kamar minti 10 ka ko 20. To kana ɗaga wannan ƙwaryan kana buɗe, za ga tsakiyar hatimin ya yi rami, kawai sai dai ka ɗeba abin da kake so ka ɗeba. Insha Allah ta'ala wannan sirrin shi ma inda aka yi shi daidai, to za a ga biyan buƙata kamar yadda muka yi bayani. Kuma wardi fas ɗin mai kyau, ya zama na kayan aikin dukan ingantattu ne, masha Allah.